Mutumi na, ashe kirsi ya rage maharbin ya harbo tsuntsun.
Kwarai kuwa, domin wannan Juma'a ta zo min a sa'a. Ina kan hanyar zuwa gidanku na haɗu da Fatima. Take tambaya na wajen mai POS.
Sai aka ya?
Na nuna mata har ma muka yi ciniki zan raka ta.
Da kyau, wato kun idan na fahimta kana ƙoƙarin tsintar dami a kala kenan.
Kwarai da gaske. Ai na matsinta, domin yanzu kuɗin rakiyar da na yi yana hannunta, ban ma karɓa ba.
Idan na fahimta, kallon fim ɗin Indiya ya maka rana kenan.
Ashe dai ka gane, abokina.
Yanzu ina haka kwana?
Gobe kawai nake jira na harba inda take.
Na gode mutumina, amma fa dan Allah ban da halin nan naka, domin gabaki ɗaya abban ya ɓata ka wallahi.
Hawa abokina, ai ita wannan ta musamman ce, ba zan ɗora ta akan keken bera ba. Shi ma abbansin da kake tunani, karatu ya ladabtar da shi a biyu ke.
Ai gwara haka, Allah ya sa an yi kenan.
Amin ya rabi mutumina. Yanzu ina wayanka?
Tana wajen caji, amma na san yanzu ta isa cika.
Ka san wayan nan taka fa, da ita zan harba wajen Fatima saboda ta fi kyamara.
To ba damuwa, mu biya kawai sai mu anshe ta.
Mu biya wajen?
Eh, mu biya.
Shikenan. Ai mutumina.
Wai kai, har sau dubu nawa zan faɗa maka cewa kada ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu saboda ni, amma ka ƙi ji. Na rasa da wanne yare zan yi amfani wajen faɗa maka ba na son ka, na tsane ka.
A duk lokacin da nake tare da ke kina wannan kalaman, ina so in nushantar da ke ƙarfin zumuncin da yake tsakanina da ke. Saboda zumunci ne mai ƙarfi. Kuma Hasina, karki manta irin soyayya da take tsakanina da ke, ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Dan da na rabu da ke gara na mutu. Hasina, me yasa kika kasa fahimtar haka ne?
Zumunci? Wane zumuncin kake magana? Ai ni yanzu tsanar da na maka, Salisu, ya zarta tsanar da ɓera yayi wa mage. Na daɗe da faɗa maka cewa na datsa zumuncin da ke tsakanina da kai. Da almakashin ƙiyayyata cikin zuciyata, baka da maraba da ɗan ta'adda ko mai garkuwa da mutane. Tsanata da kai ya zarta tsanata da waɗannan mutanen. Ina kira a gare ka, ka gaggauta barin wannan ƙofar gidan tare da goge sunana daga cikin littafin zuciyarka.
Hasina, ba zan iya ba. Babu shakka rabuwa da ke a gare ni ba ƙaramin jihadi ba ne. Hasina, rabuwa da ke zan iya shiga mawuyacin hali ko kuma na rasa rayuwata.
To ka mutu mana, ai ni hakan kullum shine mafarkina. Zan yi kyauta mai tsoka ga dukkan mutumin da ya fara kawo min labarin mutuwarka. Kuma ina so ka sani, idan ma baka mutu ba har tsautsayi ya sa ka aure ni, to ni zan kashe ka da hannuna.
What?
Mamaki ko tsoro? Da gaske, ka jira nan fito, bari nuna maka wani abu. Na daɗe da siyan wannan wukar tare da adana ta saboda aure na da kai. Amma ka sani, ba salad ko kabeji zan yanka da ita ba. Ba kokomba ko albasa ba, balle tumatir. Sannan ba fere doya ko dankali zan yi da ita ba. Tumbin ka zan soka da kuma ƙahon zuciyarka. Na yi alƙawarin daren farko na ni da kai shine daren farkon ka a kiyama. Kuma da wannan wukar zan kashe ka.
Babban abin da ya fi ɗaga min hankali, wukar da ta nuna min ta kisa. Babu shakka tsana da ƙiyayyata sun tabbata a zuciyarta.
Babu tsana ko ƙiyayya cikin haka, ƙuruciya ce kawai. Saboda wa'yansu 'yan matan ana irin wannan ɗauki ba daɗin da su. Amma da zarar an yi auren sai kaga kuma sun risina. Ina ji a jikina ita ma za ta risina bayan auren ku. Ƙuruciya ce kawai take ɗibata a halin yanzu.
Umma, ta ya barazana da kisa zai zama ƙuruciya? Tabbas baƙar ƙiyayya ce.
Lamarin Hasina, Umma, ya wuce duk yadda yake tunani. Babu alamun imani cikin ƙwayar idanta ko kaɗan. Wallahi Umma, tsab za ta iya aikata ƙudurinta.
To ko idan haka ne, ya zama wajibi ka rabu da ita. Domin ba zan so abin da zai cutar da lafiyarka ba, ballantana rayuwarka.
Ba manufata haƙura da soyayyarta ba. Zahirin gaskiya ba zan iya haƙura ba. Kawai Umma ki shiga maganan nan.
Ni kaina bana buƙatar a fasa wannan lamari. Saboda ni na je na roƙi haɗa aurenku gurin ɗan uwana, kuma ya amince. Kaga ba zan so a ce fasa auren ya fito daga bakina ba. Ka kwantar da hankalinka, zan kira waya anjima.
Umma, yanzu ya kamata ki kira. Dan ba zan taɓa samun nutsuwa a cikin zuciyata ba, ba tare da daidaitaccen soyayyar mu da Hasina ba.
Shikenan, bari in ɗauko wayata, ni zan daidaita komai. Zuwa gobe ko jibi za ka iya komawa.
Na daɗe da siyan wannan wuƙar tare da adana ta saboda aure na da kai. Amma ka sani ba salad ko kabeji zan yanka da ita ba. Ba kokomba ko albasa ba balle tumatir. Sannan ba fere doya ko dankali zan yi da ita ba. Tumbin ka zan soka da kuma ƙahon zuciyarka. Na yi alƙawarin daren farko na ni da kai shine daren farkon ka a kiyama. Kuma da wannan wuƙar zan kashe ka.
Zuwa ne in ji sakamakon abin da ya faru tsakanin Hasina da yaran nan.
To kunnen ka nawa?
Ba iyaka.
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kal.
Guda ko ɓari?
Cikakke.
An gaya maka na fito daga banɗaki kenan.
Eh.
A'a, ya na ga har kin yi saurin dawowa, ko an yi halin ne an anta ya shi har nan da na har ya tafi.
A'a. Ruwa fa na zo ɗiban masa kuma ban gama kofin ba.
Oh, da yake kofin mutum yana da kafofuwa ya bar kwando ya tafi yawo kenan ko? So kike dai kawai dan jin ɗauko miki kofi kuma kin sa ni aiki barin jin ɗauko miki.
Bai shi ma kawai.
Me yasa?
Na aika a siyo masa fiya wata, bari na sami yaro kawai ya siyo masa fiya wata mai sanyi.
Iye! Ni saude to yau wace rana za a je a siya wa Salisu ruwa ya sha. Yau yana da mukamin shan fiye wata? Allah mun gode ma Allah karɓi addu'a ta. Yarinya ta shiryu. Duniya labari in kana raye komai sai ka gani. Fiye wata. Ka ji abin da ya faru?
Allah.
Wallahi.
Allah baba Hasina.
Wallahi tallahi gaya maka sai gashi nan ta zo ta ɗibi ruwa. Na ce babu ruwa. Ta ce za ta so fiyo wota. Na ce fiyo wota yau kuma abin ya bani mamaki. Na ce Allah mun gode ma Allah karɓa addu'a mu.
Amma na ji daɗi. To ni kuma sakamakon wannan ƙoƙarin da kika yi ni ma na yi maka da aka yi mata rubdugu ta dawo hanya madaidaiciya. To ni ma na zo miki da wani dan kwalelan goro.
Ki ce ashe ake mun yi aiki Ai sai na ta da hankali sosai.
Yi mana ta ji jiki. Allah.
Shi yaro mahaukaci ne, in baka nan da shi ba zai gane ba.
Na gaskiya.
Eh, to yanzu abin Kar fa ki manta wanda ce aura ya mutu baban yaron ki safa uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya da shi.
Ta yi lilis. Ƙwarai kuwa.
Haka dai kowa ka ba. To sabon wannan abin da kika min yaƙin kika taya ni saboda amanar Hasina da aka ban mun. Aka ban mun amanar ki. To ni ma sakamakon zan miki zan yi da ke. Ah, yau dariya mana baki? Ni Malam Musa a matsayin matawana a da yaya. Ai ba kunya zaki ji ba. Ai sunna ce.
Malam Musa kenan.
Dariya na baki?
A bari dai a gama da harkar da yarinyar nan sannan.
A yau zancen a gama ita me na gama, ai yanzu a yi sha yanzu magani yanzu. Kuma san abin da ke so kuma yi da ke. Za mu yi abin ne a sirri, wato ma'ana idalabul hawa'ij bil kitmani fa inna kulli zatin muhsadi. Wato ma'ana ku dinga neman biyan buƙata da boyewa domin dukkan ma'abucin ni'ima abin yi wasa da ni. Annabi da ya faɗa ko ba ka ba ne? Ki ce min imana.
Malam Musa kenan. A dai gama da harkar ta tukunnan dai sannan sai mu yi wannan.
To ya to shi ke haka za baki a banza a gidan a zaune. Kuma abin da ya baki maki ba zan kai ki gida ba, anan zaki zauna ki ci gaba da harkar ki. Sai yanzu ni ga ɗauki sandanka.
Kenan auren ɗauki sanda za a.
To ai da gidanmu ne ma ai. Kuma ki riga kin san dai gadon na ita ke da ya haifa guda ɗaya. Eh, ina ma da gadon ne ma a ciki. Haka dai ko baka ba, tunda uwa mu ɗaya uba mu ɗaya shi ke tumuni za a baki. To ku haɗa duk ku riƙe bana ban muku hannawan ma. Kuma zan sa shaidu. Yaya zan yi kuɗin da ke ko kuwa?
Malam Musa kenan. Kai dai aka bari a gama da yarinyar nan tukunna, an gama sai a yi wannan.
Wai in tambaye ki yanzu anan mu ne ba mu biyu ne? Da ce ba mu biyu ne anan? Ke san na uku ma anan? Allah ne na uku mu. Kuma da bakin mala'iku nake bala. Ke Baba Hasina, gaskiya zan ga miki harkar nan ba sai an yi ta. Wallahi ba zan miki tafoloji ba. Wallahi ni zan wuce ki na ga miki. In ko ba ka so wallahi zan kai ƙara ki gaba. Kin ga tafiya ta sai na ji amsar ki. Ko ba ki ji ni ba?
Bari a gama da zancen
Ba za a gama da ita ba, an ki a gama ita aiki ce. Ai ni zan yi komai. Hakki na ma hankali mana. Sai an yi ko ke ba sai na miki da banci ne inda wancan yaran suke mana.
Kenan uba na angwanci, uwa na angwanci, ya na angwanci.
Kware kuwa, to wannan ba miki ba da zo ta zama ta zama mai bale anan kuma zaki zauna ba inda zaki je, kina gidan a zaune. Mutum biyu ba zan tura daura aure. In kin yi wasa nan gobe girma za daura aure. Kin kira hankali mana. Kuma wallahi sai kin yi da ko kina so ko ba kina so.
Malam Musa kenan.
Am tawan tun yanzu ma ki sani tawan sai na ji abin da saƙon.
To Malam Musa.
Ka ke da kunya ce da ke wallahi.
Dokin zuciya, dokin zuciya,
Dokin zuciya, dokin zuciya.
A raina da wanda nake ƙauna, ban ɓoye ba, kun san da wanga batun koda, ban furta ba, kallon da nake muku na iyaye na bai canza ba, kuma ladabi da biyayya gun ban daina ba, gashi yanzu kun sani ina yin kuka da zuciya.
Wanda ya biye wasan zuciya, ƙarshensa dole zai sha wuya. Iyaye ina yin kira, kar ku biye wasan zuciya, tunda kun ga sai mai hankali ke gane